Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana. Ci gaba da abubuwan da muka ɗauko, wato bayani akan forex trading. Insha Allahu a yau yanzu zan yi bayani akan history na forex ya ta kama. Idan har za ka bayar da brief history akan forex shine za ka ɗauko abubuwan da suka faru a can baya, waɗanda su ne dalilin da ya sa aka dunkula su waje ɗaya aka maka su a cikin forex trading. Abu na farko shine, duk da dai cewa ni na karanta ne na gani, wato abin da na karanta a yaushe shine kuma abin da muke iya gani, wanda in ka je ka samu manyanmu, wato waɗanda suka girma mahaifanmu, mahaifan ma mahaifanmu, za su iya baku labarin yadda da exchange rates su ma maybe an ba su labari ko kuma abin ya zama ne da tunda since 1940, 1910 aka abubuwa sun sassauya, inda a lokacin nan a muka duba babu kuɗaɗen hannu, wato lokacin ana amfani da gold and silver. Gold and silver su ne suka zama kamar barter, trade by barter ɗinmu, wato in kai amfani da su mutum zai iya baka gold ka bashi silver, ko kuma ya baka silver ka bashi gold. So irin a wannan lokutan su ne abubuwan da ake trading. In muka tsaya muka duba in United States, kamar ina ga su ne ƙasashe na nawa waɗanda suka yi bayani sosai da sosai kan yadda wato exchange rate ɗinsu zai zama na za su mai da shi stable, ya zama da cewa sun yi wasu abubuwa since 1940 ne ko 1919 nawa ne, I can't remember, but na san labarin a lokacin. But a lokacin sun fitar da cewa za su yi stable coins, wanda a lokacin idan har ya zama da cewa kana da akuya ko wani abu, sai dai ka ba da silver ko gold, sannan za ka yi exchange rate ɗin wato na wannan abun. So ganin irin wannan wahalhalun da mutane ke yi, wanda za su ɗauki kuɗi su tafi da shi, su hau ruwa, su yi waye da waye, shine janyo da aka zo aka samu canji. A kun da cewa yanzu mataki ya kai ga ya zama na cewa a yanzu ɗin ma ake ganin cewa ɗaukan kuɗi zuwa banks ma, in muka dawo zuwa yanzu a zamanin mu na yanzu, a ka ringa yawo da kuɗi, ya zama na cewa kana tare da wayarka ko kuma kana tare da bankin ka, za ka yi ka ajiye ko nawa ne, wanda banki za su ajiye ma. Za ku ga dai numbers, but ba wai ka riƙe kuɗin ba ne a nan ka, but if you go anywhere za ka samu access na wannan kuɗin naka, ka ciro shi ka yi amfani da su. Tun kafin technology ya zo irin waɗannan, a da an yi amfani da stable money waɗanda suke sun yi representing gold da silver. A waɗannan kuɗaɗen su ne ya zama na cewa idan ka ba da su tamkar ka miƙa gold ɗin ne ko silver. So wannan exchange rate a lokacin nan shine idan ka yi conducting nashi, a duk waɗannan abubuwa su ne ake kiransu da forex. Idan har ya zama da cewa ka ɗauki kuɗin ne ka je ka kai shi zuwa wannan waje, ko kuma ka ɗauko shi ka kawo shi zuwa wannan waje, duk waɗannan abubuwa jimillansu idan muka haɗa su ne foreign exchange. Shi sa nake gaya muku a duk lokacin da idan kuka bi duk abubuwan da muke faɗa, duk inda aka same ka, if you call yourself as a trader, dole za ma irin waɗannan tambayoyi, ya zama na cewa ka san irin yadda za ka ba da amsar su. So in brief history, waɗannan abubuwan su ne aka tattaro su aka kawo technology na wato abin da muke kira wato na foreign exchange. So in forex, abin da ba za ka iya yi ba shine ba za ka iya transfer ɗin kuɗinka da yake cikin forex to another person that you know personally ba. Ma'ana ba a yin cheating kamar yadda ake ke faruwa a ɓangaren su bitcoins. Yawanci za ku ga jama'a wasu sukan ɗauki kuɗin su Bitcoin ɗin su tura ma wani ba tare da sun san shi ba, with the aim of zai dawo musu da kuɗin su na gida, which is naira, zuwa bank account ɗin su. Saboda na tabbata duk wanda ya ga kuɗin shi a banks ya san cewa kuɗi ya riga ya zo, kashe shi ne kawai ya rage mai. So in forex market akwai abubuwan da muke kira su brokers da sauran, wanda although na riga na yi bayani, but I will still ƙara yin bayani akan waɗannan abubuwa. So shi sa na ga ya dace in rinka muku bayani dalla dalla kan abubuwan da suka gabata, yadda aka yi su, yadda abubuwan suke. So insha Allah wannan shi zai zama bidiyo ɗinmu da muka ba da history na wato forex trading. Waɗannan abubuwa idan muka haɗa su, inda na faɗa muku in short, A exchange rate na silver da sauransu da gold su ne waɗanda aka dinga yi a kwanakin da a shekaru dubunnai ko ɗaruruwa da suka gabata. Waɗannan abubuwan su ne aka dinga yi dubunnan shekaru, waɗanda in ka je ka duba brief history ka samu wani tsoho ko wannan zai faɗa ma yanayin abubuwan nan, har ya zama na technology ya zo, aka yi kwamfuta since 1940 ne ko 1910 ne aka yi kwamfuta, aka samar da ita, aka fara yin irin abubuwan da za a iya tracing transactions na abubuwa da sauransu, waɗanda su ne suka zama mana a yanzu matakin da a yanzu ana iya amfani da su. So sai yanzu kuma technology ya ƙara zuwa akan Bitcoin. Bitcoin, idan ya zama na cewa kana da Bitcoin, idan ya zama na cewa kana da guda ɗaya, sai dai a nan exchange rate ɗinka na Najeriya ka sha kashi. But idan ka tafi da shi ko ina, wannan ɗayan ne yana da value ɗin shi a matsayin shi na ɗaya. Duk abin da zaka siya zaka ba da shi, za a baka na value ɗin wani daidai wannan abu, matsayin shi da wannan ɗin shi bai rage ma ba. So insha Allah wannan bidiyo ɗin mu da ya discover akan wannan shine history of forex. Da wannan nake cewa sai an jima, on and happy trading. Sai mu za mu yi magana a gaba inda za mu yi magana akan me ake trading a cikin forex, ya abubuwan forex ke tafiya da sauransu insha Allah. Sannan za mu ji tsindima kan daki daki, za mu yi part 1, part 2. Ban san yanayin da abin zai tsaya ba, ya danganta daga yanayin abubuwan da suka tafi. So insha Allah idan kuka bi mu a so da kafa, za mu rinka yin tutorials daki daki kan waɗannan abubuwan. Ka tabbata ka kalli part 1, ka kalli part 2 ɗin nan. Da wannan nake cewa sai an jima. Until then, goodbye and happy trading.